Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ba'd. Assalamu alaikum. Kamar da ya gabata ne, baya halatta mutum ya faɗa ɗin. Faɗan yana daga cikin alaman shaƙa, alama ta taɓewa, alama ta cewa mutum kusan babu alkhairi tare da shi. Macin abin da ke fa alaman kuma ba nadama. Mun fahimta? Alaman kuma zuciyarsa ta riga ta yi tsatsa da yawa. Macin ka'idan saɓo, duk mutumin da ya aikata saɓon Allah, sai kuma bayan aikata saɓon bai ji damuwa ba, bai ji ɓacin rai ba, bai ji nadama ba, ya kamata ya kuka da kansa. Ya kamata ya gane cewa zuciyarsa ta riga ta yi tsatsa, babu haske da ya rage. Don duk zuciyar da akwai hasken ragowar hasken imani a ciki, mutum yana gama sabon Allah, in dai abu sabon Allah ne, daga ba sai abun ya dame shi. Sai ka ji ka shiga damuwa, sai ka ji ka shiga me yasa kai, me ya kai ka. Mun fahimta? Da zarar shaidan din ya riga ya barka, sai kuma nadama ta lulluɓe mutum. To duk mutumin da zai iya har ya je ya yi sabo, kuma har ya zo yana faɗa yana dariya a cikin abokai, wannan ya nuna kwata-kwata ba nadama tare da shi. Rashin nadaman kuma ya nuna zuciya ta riga ta yi tsatsa gaba ɗaya. Allah ka tsare mu, Allah ka kare. Kuma kaga wannan ƙara shaidar wa mutane, ƙara wa kansa yawan shaidu yake akan wannan laifi gaban Allah. Allah ka tsare mu, Allah ka kare. Haka baya halatta, baya halatta. Na'am. Kana nufin an kama mazinaci ko ɗan ludu, sai baban shi ya hana a mai hukunci? A in dai hukuma ce dai, to irin wannan hukuncin dama mutane ba su za su yi ba. Misali, dukan bulalan haddin zina da kuma haddin jifa ga wanda ya aure kenan zinan, ko haddin luwaɗi, kashe wanda yake yi da wanda ake yi da shi, duka ba mutane ne ɗaiɗaiku za su yi ba. Aiki ne na me? Na hukuma. Da haka in hukuma ba ita ce ta kama shi ba, ko dai bai shafe ku ba. Ka fahimta? Ai shi yasa yanzu hukuma haƙƙin yana kanta, tana da aiki, tana da aiki. Yanzu duk mutumin da aka ce ya riƙe Adamawa a matsayin gwamnan Adamawa, don shine mai zantarwa ai ko shine mai faɗa aji, shine ke da iko ya zantar da irin waɗannan dokoki akan al'ummarsa, sai bai zantar ba, kuma gashi ana ta yin waɗannan ɓarna, don shi kaɗai Allah ya ba wa ikon hanawa. A yau nan idan gwamna ya sa doka ya ce gobe baya son ganin duk gidajen karuwai da gidajen giya, ya ba su kwana 3, kana ga za su wuce wannan kwanakin? Dole a rufe, ko ba dole ba ne? Amma kai duk wani wa'azin da za ka yi, ko kai wani ɗaiɗaice wanda ke ɗaiɗaiku na cikin al'umma, kana da wani fawa ne? Baka da shi. Da ka taƙaice wannan haƙƙin ba naka ba ne, haƙƙi ne na me? Na hukuma. Kuma Allah bai tambaye ka akan wannan ba. Da haka idan shari'a ce ta kama mutum, uba bai da izini ya ce wai bara a tsayar masa doka ba, bai da wannan izinin dama kwata-kwata, bai da wannan dama. Mun fahimta? Amma idan ku ne kuwa kama shi, ko irin jan kunnen nan, uban sai ya tsaya, sai ku ƙyale shi, ba ruwan. Menene ma'anar jan kunne? Ku dan mai, ku dan mamake shi, ku sake shi. Uban ya ce kar ku taba mai ɗansa, sai ku ƙyale masa ɗansa, ba shi ya sani ba. Mun fahimta? Allah ka tsare, Allah ya sauwaka. Na'am, wa alaikum assalam. To bari dai mu amsa wannan baba. Ya ce tambayarsa ta farko, an ce idan aka kama mutum ya yi zina a mai bulala 100 ko? Hukuma ta mai bulala nawa? 100 in bai yi aure ba. To shin bulalan nan kam idan za a yi masa, za a zage ne, a zage dantse ake cauɗa mai da ƙarfi, ko a har ya kai ga zai iya cutuwa ko ya jinya, ko kuma a hankali a hankali za a masa? Baba, ai da ƙarfi za a yi mishi. A samu kuma wanda iya dukan bulalan, ba irin ba kowa da kowa ba, wanda in ka bashi bulala ma bai iya riƙe ta yadda zai daka a ji zafi ba. Ka fahimta baba? Bulala za a yi sosai. Kuma Allah ta'ala ce wal yashhad azabahuma da'ifatun minal mu'minin. Kuma Allah ce wala ta'khuzukum bihima ra'afatun fi dinillah. Allah ya sa doka da ka'ida. Na farko dai a taru, kar a yi mutum a ɗaki, a tara mutane, a shelanta maza a zo a ga za a yi wa mazinaci wane ya yi zina an kama shi, za a mai bulala. A samu mai jama'a masu shaidawa. Sannan bugu da ƙari, ba a yadda ana mai bulala ka ce kai a bar shi ka ji tausayinsa. Akwai matsala imaninka. In ana tsaida wa mutum dokan Allah, daɗi ya kamata ka ji a matsayinka na me? Na mumini, duk imaninka.
Allah ce kar ka ji tausayinsa, wala ta'khuzkum bima ra'afatun fi dinillah, da ku da masu tsaye da haddin, da ku da aka gayyato ku shaida, kar ku tausaya mishi. Mun fahimta? Wa ya ce take dokan Allah? Ku ji masa ma daɗi, dokan ya tsaya a nan. Don in ya tafi da laifin kuma bai tuba bai je lahira, me kake tsammani zai faru? Allah ka tsare. Da haka bulala za a mai sosai ya shiga jikinsa baba, ko da haka har ya mutu ya zarce ya tafi ba ruwan a cika ɗarin. Mun fahimta? Sannan tambayarsa ta biyu ce, mutum ne ya ba da sadaki, ya yi iya hidima, matar ta zo ta ki zama ne ko me kace baba?
Tana yawan fita, tana yawan fita ba ta gaya mishi ba. Ran da ya tashi daga nan ya yi dole ba ta gaya mishi.
Eh, to sai me ya faru?
Shi ne sai ya sake ta, dama sadakin 20,000 Ta ce ba ta da nono, sai ƙara mata 15 na
Okay. Wato ƙarin baya cikin sadaki.
iyaye ta da sauransu ne.
Eh.
To da ya yi mata sulhu ta ƙi, sai ya sake ta, sai ya karɓi kayayyaki. Sai mayar mata sadakin ta 20,000.
To gaskiyar magana baba, in dai shi ya sake ta, ba ita ne ita ta nemi saki ta yi hulɗi ba, baya halatta ya karɓi komai, duk abin da ya bata ya riga zama nata. Allah ta'ala ya ce wala ta'dhuluhunna litazhabu bi ba'di ma ataytumuhun ko illa an yatina fashitin mubayyina. Idan ya zamana alfasha ne bayyananniya ya kama ta ne, amma irin wasu laifuka wanda ba alfasha ba na ɓata rai, to wannan in yi duk abin da riga ya bata kuma sun zauna da ita ya ji daɗi da ita, tunda a wannan duk yana ƙarƙashin musamman sadaki ne, a matsayin sadaki yake. 20 ne sai ya ƙara 30 kace ko 15 akai a matsayin akan sadakin ƙari, duk yana hukuncin sadaki misali. To bayan ya sake ta bare karɓi komai ba, mafhum? Bare karɓi komai ba. Ya ce a shari'a akwai yadda za a, akwai shekarun da mace za ta kai ta wuce bin dokan aure, dokan shari'a? Babu wannan baba. Muddin tana matan aure to tana ƙarƙashin mai miji ne. In ta fita ba da izinin mijin ba, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk macen da ta fita ba da izinin miji ba tana ƙarƙashin tsinuwar mala'iku har ta je ta dawo. Tana Allah ta'ala na tsine mata kuma tana cikin fushin Allah in ya ta fusata shi har sai ta yarda da shi. Duk wannan dole ta kiyaye, duk wani abu na dokan aure dole ta kiyaye. Mun fahimta? Ba lata ta fita sai da me, sai da izinin mijinta. Eh, wannan kenan, wallahu alam. Tambaya ta farko ya ce mutum ne, mace ce ta kawo kanta gaban shari'a cewa ta yi zina, da wa ta yi zina, da wani. Bara ce da wani ba shi in ba kama shi ba, yanzu itan kawai za a yi wa. Dalili shine wancan hadisi na matan nan da ta zo gun manzo sallallahu alaihi wasallam, annabi bai tambaye ta waye miki ba, da wa kika yi ba. Wannan ita ta kawo kanta, to ita shari'a ta kama, bara a neme shi ba shi. Mun gane wannan? Ai shi ba a kama shi ba, Allah ya suturce mai, kuma ke zo ki ce za ki tona mai, ki je can kin kawo kanki, kanki ka kawo. Wannan mata da ta kawo kanta gaban manzo sallallahu alaihi wasallam ta ce ta yi zina, annabi ya ce waye miki, da wa kika yi, a kamo shi? Annabi bai ce ba. Da haka shi tunda ya tafi ta je ya tuba, wataƙila ya tuba Allah ya yafe masa. Mun fahimci wannan jama'a? Amma inda an samu shaidu ne suka kama su tare, to wannan magana ne sai a yi maganan daban. Amma yanzu ita ce shari'a zai yi magana a kanta tunda ta riga ta kawo kanta. Mun fahimci wannan? Sai magana na biyu ce a yanzu misali mace ne ta kawo kanta da ciki a shari'a na addinin musulunci, hukumar musulunci ta ce ga ta ga cikin zina, za a mata haddi. To sai aka ba ta dama kamar yadda manzala ya ba wancan mata dama ta je ta haifu, don saboda shikin shi bai da laifi, bara a kashe shi ba, shi ko shi bai da laifi. Da ta je kafin ta haifu ko kuma bayan ta haifun kafin ta yaye yaro sai ta mutu, wannan haddin ya faɗi a kanta koya? Insha Allah akwai fatan ya faɗi, saboda ai ta tuba, ta yi kyakkyawan tuba. Akwai dalilai da yawa akan haka ko? Duk mutumin da ya kama hanyar tuba, ko da bai kai wurin da ya kamata ya tuba ba, saboda wannan kyakkyawan niyya na shi, insha Allah ta'ala Allah zai karɓi tubansa. Wani manzon Allah ya ba da labarin sa ya kashe mutum 99, hadisi ingantacce. Sai ya je gun ainihin wani abidi. In an ce abid, wato mai bautan Allah bisa jahilci, ga son ibada amma ba ilimi. Sai ya je nemi fatawa, aka yi rashin sa'a, ya nemi fatawa gun wanda bai da ilimi, sai ya ba shi fatawa gurguwa. Ya ce masa ya yi kashe mutum 90 rai da 99, shin in ya tuba Allah zai karɓi tubansa wannan tunda bai da ilimi? Sai ya ce a ina ka kashe mutum 99 Allah ya yafe ka, tafi min diga nan kwab kwab. To ya ce shi ga to dama shi sana'ansa ne ko, duk wanda ya bata mai rai baya shi baya kwana. To tunda malam ka bata mai rai sai ya ciki ta ɗarin da shi, da za ka ce Allah bai yafe masa ba, shi kashe kisan kai ya zama jiki.
To bayan ya tafi kuma sai nadaman ta ƙara zo masa, ya ji dai yana so ya tuba. Sai Allah ya sa sai ya tafi aka kwatanta mai wani rahib, ma'ana malami ne, malami ne mai ilimi. Ya je ya ce, to wane, kaji kaji, na kashe rai 100, yanzu kuma na yi nadama, ina so in tuba, Allah zai karɓi tuba na? Ya ce, a to kai kowa zai shiga tsakanin bawa da Allah da mahaliccinsa? Ka tuba, ka kyautata tuba, Allah zai karɓi tubanka. Kaga ilimi kenan, ko baka ba ne ba? Ya tsira ko bai tsira ba? Kuma ba shi hanya da ta kamata. Ya ce, amma zan baka shawari, a garin nan da kake a nan abokan kisanka suke, abokan cin mushenka suna nan. Zan baka shawari ka tafi gari kaza, ka bar wannan garin inda ka saba yin kisan, ka bar wannan environment, wannan yanayin wurin garin da kake da ka saba yin kisa a ciki, ka bar shi, ka tafi gari kaza, akwai mutanen kirki, in ka je za ka samu sabbin fisa ko masu bautan Allah, ka je can kai ta tuba, Allah zai yafe. Ya bi shawari, ya kama hanya, yana tafiya, kan hanya Allah ya karɓi rayuwarsa. Mala'ikun rama, bisa ka'ida mala'ikan mutuwa shi in ya zare rai ba shi ke tafiya da rai ba, yana zare rai aikinsa ya ƙare. In ran mumini ne, mala'ikun rama za su karɓa daga wurin su tafi da shi, za su zo da kyallin su daga aljanna. In ran kafuri ne, na azaba suna nan dama, Allah ka tsare mu. Yana zarewa su za su karɓa. Don haka mala'ikun biyu duk suka zo. Mala'ika ya zare rai, na rama suka ce nasu ne, ai ya tuba. Na azaba suka ce a'a, nasu ne, bai taɓa alkhairi a rayuwarsa ba, bai taɓa alkhairi ba, kuma kisa 100 yayi a rayuwarsa. Allah ya turo wani mala'ika a matsayin alkali, ya zo ya ce, to an ce ga hukunci, ku gwada, ku gwada tazaran garin da ya baro inda yake sabo, nisan wurin zuwa nan inda ya mutu, da nisan inda ya nufa na tuba, garin da ya nufa na tuba, duk inda ya fi kusa. Idan inda yake sabo ne ya fi kusa, ku mala'ikun azaba ku karɓa. Idan wurin tuba ne ya fi kusa, ku mala'ikun rama ku karɓa. Haka suka gwada, sai suka ga Allah, wani hadisin ruwa ya ce Allah ya naɗe can ɗin, da can ya fi nisa, amma Allah tunda ya riga ya yafe masa, sai aka naɗe can ɗin. Suna gwada suka ga ai ya fi kusa da garin tuba, garin aikata alkhairi, mala'ikun rama suka karɓe shi. Kaga nufinsa bai je ya tuba, bai je ya aikata aikin komai ba, yana kan hanyar tuban ne, sai Allah ya karɓi rayuwarsa, kuma Allah ya yafe masa, ya karɓi, ya gafarta masa wannan laifuka. Don haka mutum ya gaggauta tuba. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana. To tambaya ta ƙarshe baba, lokaci ya tafi da yawa. Baba kana ruwa kenan, an sa ka tsakiya. Gaskiya akwai malamai masu ganin cewa duk da Malikiya an ce wajaza salatul munfaridi kalfas saf, ya halatta ma'ana sallar mutum ɗaya a bayan sahu, a Malikiya an faɗi wannan. Amma jamhur da yawa sun tafi cewa mutum ya yi sallah shi kaɗai bai yi ba. Kai sallah kai kaɗai a sahu har a idar kai kaɗai, sai dai ka matse, in akwai ɗan sarari ka ɗan shiga gaba a buɗa maka, in ba sarari ka jawo rigan wani, ka dubi mai ɗan sauƙin ra'ayi, kar ka jawo wanda za a idar da sallah ku tashi da dambe ko. Sai ka dubi mai ɗan sauƙin ra'ayi a gabanka, sai ka ce wani na in na ja shi ba matsala, sai ka ɗan jawo shi don ya zama ma aboki. Haka wasu malamai suka ci, sai ku yi sallah ku biyu, sauran sai su haɗe sahunsu su kuma. Mun fahimta?
Ba magana yin baya.
Eh, to baya ka san me ke faruwa ne a baya baba? Ai baka san me ke faruwa ba a baya, yanzu ana maganan gaban ka ne, inda sarari ka shiga, in ba sarari bara ka abun nan ba. Amma dai yanzu bara a ce ka sake sallan ba, tunda akwai dalilin wasu sun ce ya halatta, wallahu ala, amma mu kiyaye din shi yafi. Allah ya datar da mu, Allah ya gafarta mana. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada akai, kurakurai Allah ya gafarta mana, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Yan uwanmu na Maiduguri da sauran jihohi da ibtila'i na ambaliya ya sama, ya Allah, ya Allah ka sanya wannan ya zama kafara gare su. Allah ka kawo musu mafita. Allah ta'ala ka maye musu gurbin duk hasarar da suka yi. Rayuka da aka rasa Allah ka gafarta musu. Dukkanin damuwoyi da matsaloli da muke fama da shi, ya Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka albarkatun sama, Allah ka tsirar mana da albarkatun ƙasa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.